Masha Allah, alkhairi dai shi danƙo ne, kuma dai masu iya magana suka ce baya faɗuwa ƙasa banza, kuma dai kazalika suka ƙara da cewa ɗan halak dai baya manta halakci komai ƙanƙantarsa. Wannan wani al'amari ne da ya faru da wata mata baƙar fata 'yar asalin ƙasar Ivory Coast da kuma wani bature wanda dai ta ɗauke shi kuma ta raine shi ta kuma goya shi tun yana jaririnsa a lokacin ita ma tana budurwa. Amma sannu a hankali wannan bature ya kai matakin da ya kai shekaru 38 a duniya, wanda asalin iyayensa 'yan ƙasar Faransa ne, wanda zama ya kawo su can ƙasar ta Ivory Coast da ke Afirka, wanda daga bisani suka koma bayan wa'adin aikinsu ya ƙare a wannan ƙasar. Wato raino dai da wannan baiwar Allah, wato 'yar Afirka 'yar ƙasar Ivory Coast ta yi wannan bature da kuma hoto da suka ɗauka, wannan ya sa tarihi bai manta da wannan abu ba. Sannu a hankali bayan ya girma ya kuma shahara ya zama wani, haka ya sa ya bi diddigi wajen ganin ya gano wannan mata da iyayensa suka ba shi labari da kuma hoto da ya iya riska da lokacin da ta goya shi yana jariri. Abu mai wahala kenan ya ɗauki wannan hoto ya bazama Afirka, ya tafi ƙasar nan ta Ivory Coast ta yadda ya ringa bincike sannu a hankali domin gano inda asalin wannan mata take, kuma cikin ikon Allah bata mutu ba tana raye, kuma Allah ya sa suka yi tozali. Tozalinsu da shi ke da wahala, ya riƙe ta cikin murna gami da farin ciki, sannan ya labarta mata yadda al'amari ya kasance kafin ta iya tuna shi. Ta rungume shi cikin walwala da jin daɗi da farin ciki wanda baya misaltuwa a cikin zuciyarta. Allahu Akbar! Lallai kam dukkan wani alkhairi da mutum ya shuka, haƙiƙa zai girbi alkhairi kwatankwaci ko sama da abin da ya shuka. Kazalika idan ka shuka sharri, to sharrin nan za ka girba kusan fiye da abin da ka shuka. Domin alkhairi yaɗo yake, haka zalika sharri shi ma yaɗo yake. Kuma kazalika masu iya magana suka ce, wai shi sharri ɗan aike ne, duk inda ka aike shi wata rana sai ya dawo maka. Don haka jama'a mu guji aikata sharri da kuma aiken sharri ga wasu, domin gudun kar ya je ya dawo mana ba za mu wanye da daɗi ba. Wannan dai bature idan muka kalli abin a bisa hikima, da a ce wani sharri ko kuma wani abu wannan baiwar Allah ta yi masa wanda bai ji daɗi ba, haƙiƙa ba mamaki da neman da zai mata bai wuce neman ganin bayanta ba, ko kuma ba zai ma waiwaye ta ba. Amma fa nan ya waiwaye ta ne da miliyoyin kuɗi, irin kuɗi kuma na Faransa, inda ya kawo mata goma ta arziki domin dai ganin ya cire ta daga ƙangin wato damuwa da kuma talauci irin na yankin Afirka. Kazalika bai tsaya iya nan ba, bayan bata wa'innan miliyoyin kuɗin ya kuma yi mata alƙawari cewa dukkanin watan duniya zai ringa aiko mata da wani albashi da ya yanke mata, wato dai don ganin cewa ta rabauta, ba don komai ba don ta goya shi kuma ta raine shi a lokacin da yana jariri. Lallai kam ya kamata mu zama masu aikata alkhairi, masu shuka alkhairi, ko don wata rana in mu ba mu girba ba 'ya'yanmu ko jikokinmu ko tattaɓa kunnenmu sa girba. Allah Ubangiji ka ba mu ikon shuka alkhairi kuma ka ba mu ikon girban alkhairi. Ga yadda rubutaccen rahoton ya zo kai tsaye da muka fassara shi zuwa harshen Hausa. Cewa aka yi, Bature ya gwangwaje baƙar fata da ta goya shi yana ƙarami da maƙudan kuɗaɗe da kuma yanka mata albashi. Sai aka ƙara da cewa wani baturen ƙasar Faransa da iyayensa suka zauna a ƙasar Ivory Coast lokacin yana ƙarami, shekaru 38 da suka wuce, ya dawo ya nemi inda wata mata da ta yi renonsa da miliyoyin kuɗaɗen ƙasar Faransa da kuma alƙawarin ba ta albashi duk watan duniya. Wannan shine yadda labarin ya zo, domin dai ƙara buɗa shi domin kuma ƙara ƙarfafawa juna gwiwa wajen aikata alkhairi domin girba alkhairi da kuma nisantar shuka sharri domin gudun girban sharri.